Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da Zainabu ta koma cikin gida, abincinta ta ci ta sha ruwa ta gode wa Allah. Anna, bari na je gidan su Siyama kafin lokacin ɗora abincin rana yayi. Sai na dawo na taya ki. Sha zaman ki ji kalle ta, don na san ma ba da'awa zaki da wuri ba. Kar ki min wani daɗin baki in kuka haɗu da Siyama. Ai ba kwa sanin lokaci yayi. Na ce maki Siyama ake cewa ba Ciyama ba. In gyara miki ne don kar wata rana ki ji kunya. Na ƙi na faɗa yanda kika ce ɗin, yanda na iya haka zan faɗa. Yar bantan uba kai. Dariya ta yi tana ficewa daga gidan. Ko da ta je gidan su Siyama, tararwa ta yi innarta ba ta nan, ita kuma tana wanki. Ƙawata, an shi dai ki zo. Ashe dai zaki zo. Kin manta wace Zainabu Abu ashe. Bata saba alƙawari ba. Bata saba alƙawari, tunda nace miki zan zo to ai zan zo. Murmushi Siyama ta yi, ni kam ai nafi kowa sanin ƙawata. Kin ji labarin anjima da daddare za a yi babban wasa a dandali? Wasan mai? Kin manta gobe ake aurar da 'yar gidan mai gari? Ta mai baki ta yi, kin san fa ni ba abin da ya dame ni nake ban shiga abin da bai dame ni ba. Amma dai za mu je ko? Gaskiya ba zan je ba, amma in kin ga kina son zuwa za ki iya zuwa. Don Allah ƙawata ki bari mu je. Za ta sake magana Siyama ta ce dan abotar mu fa. Girgiza kai Zainabu ta yi don ta san abin da za ta ce kenan. Nan da nan dama shi kenan, in kin shirya ki biyo min sai mu je. Yauwa ƙawata, ko ke fa ina inna ku ko ba ta nan? Eh, ta je gidansu Wasila, ki gaishe min da ita. Za ta ji sai mun haɗu anjima. Tana fitowa daga gidan ta ga Hansai mai tallar awara. Ke Hansai, ai awarar ta yau ce ko kwantai ce zaki siyarwa da mutane? Wallahi Anti Zainabu ta yau ce, ta faɗa jikinta na mazari. Murmushi Zainabu ta yi ganin yadda Hansai ta shiga hankalinta. Ba za ta manta ba tun ranar da Hansai ta yi mata rashin kunya ta gudu gida. Aiko Zainabu ta bi ta har gaban uwarta ta lakaɗa mata mugun duka. Tun daga ranar in suka haɗu take kaffa kaffa kar ta yi abin da za ta ci duka. Ajiye bokitin aurar taki ki je makarantar Malam Mamman ki kirawo min almajirai mutum 10. Saura kuma ki zauna kar ki dawo da wuri ki ga yadda zan miki. Amma anti bata ƙarasa ba Zainabu ta girgiza mata hannu. Ai da sauri ta ruga da gudu don cika aiki kar ta sha duka. Tana nan tsaye Hansai ta dawo da almajirai guda 10 kamar yadda ta buƙata. Layi ta sa suka bi, ki saka ma kowa awara ta naira ɗari ɗari. Zuru Hansai ta yi don kar ta saka musu Zainabu ta hana ta kuɗinta. To ko ba za ki saka musu ba ne? Zan saka musu mana, ta faɗa tana inna inna. Haka ta amshi robar su ta saka musu ta ɗari ɗari kamar yadda Zainabu ta buƙata. Haka almajirai suka riƙa murna suna mata godiya. Bayan ta salma almajirai ta ɗago ta kalli Zainabu. 1000 nan da ta ɗaure a haɓar zani ta ɗauko ta miƙa mata. Da sauri Hansai ta karɓa tana godiya kamar ta yi mata sujjada. Murnar da take yau dai gashi sun haɗu da Zainabu kuma sun rabu lafiya, gashi kuma ta siye mata awara. Yau ba sai ta yi yawon talla ba. Haka ta ɗauki bokitin ta ta nufi gida cike da farin ciki. Na yi miki sadaka da kuɗinki, kin ga ai kya sami lada, tunda dama ba yi kike ba sai baƙar rowar jaraba. Tana cikin tafiya ta ga wani mai siyar da lemo. Lemo lemo lemos, ga lemo in ba zaƙi ba biya. Masha Allah malam mai lemo, a bani lemo. Na nawa za a baki? Fara bani ɗaya in taɓa. Yanka mata lemon yayi ya miƙa mata, karɓa ta yi ta fara sha. Ƙara min wani. Sai ta sha lemo 5. Aikin banza ma, ashe ka san lemon naka babu zaƙi. Haba ƴar nan, lemo na kuwa shine mai zaƙi. Ni ko ban ji wannan zaƙin ba, don haka ba zan biya ba. Ai ko baki isa ba, ni na san duka lemuka na masu zaƙi ne, sai kayi kuma. Ni kaga tafiya ta. Ai ko baki isa ba. Bata kula sa ba ta fara tafiya. Binta ya fara yi a baya yana faɗin ki bani kuɗi na nace. Duk inda suka wuce kallon su ake. Wasu na faɗin Allah ya raba ku lafiya. A haka har ta zo gida ta yi shigewar ta ciki. Sallama ya rinƙa kwalawa, ji kalle ta kamar sallama nake ji ko ba wai kamar jiki ne ba, sallama ce ana bari to na je na gani. Mu je tare mu gani wane waye yake fitowa. Bawan Allah, kai ne kai sallama? Eh ni ne, kuɗi na na zo amsa da ƴarki ta sha min lemo ta ƙibiya. To ba nan gidan ba ne dan ni bani da wata ƴa, ga ta nan a bayanki. Juyowa ta yi ta kalli Zainabu, kin sha masa lemo ne? Anna shine fa ya ce in ba zaƙi ba biya. Ni kuma da na sha na ji babu zaƙi. To kai ka ji lemon naku ne babu zaƙi. Ni fa na san lemo na akwai zaƙi, bari ma ki ji. Lemo ɗaya ya ɗauko ya yanka mata, karɓa ta yi ta fara sha, sai ta kusa shanyewa sannan ta furzar da shi. Wannan wanne irin lemo kake siyarwa da mutane? Abu duk bauri, babu zaƙin yau bare na gobe. Ni dai wallahi sai kun biya ni kuɗi na. Ko sisi ba zan baka ba tunda kai kace in ba zaƙi ba biya. Ku bani kuɗi na kafin in muku akuya. Kin ga Anna barni da shi, ta faɗa tana dawowa gaban inna. Ka yi min akuya ni kuma in maka bunsuru. In ka fasa yin akuyar ka raina uwar da ta haife ka. Zaro ido mai lemo yayi jin tana neman ta zage sa. Kin ga kalle ta, taho mu shiga ciki. Kai kuma ka kwana a ƙofar gidan nan. Tana gama faɗin haka ta ja hannunta. Juyawa ta yi tana masa gwalo, wallahi Allah ya isa kuɗi na.
Suna komawa ciki ta taya Anna suka ƙarasa abincin rana. Ruwan wanka Anna ta ɗora mata, sanin halinta komai zafi ba ta iya yin wanka da ruwan sanyi. Yana yin zafi Anna ta haɗa mata sannan ta kai mata shi bayan gida. Jikalle, fito ki yi wanka, ga ruwa can na kai miki. Zainabu har ta fara bacci ta fito tana muntsuka idanuwa. Banɗaki ta shige wata ta yi wankanta tare da ɗauro alwala. Da yake har an fara kiran sallar azahar, tana fitowa ita ma Anna ta yi shiga ta yi wankan. Sallah suka yi sannan Zainabu ta zubo musu abinci suka ci. Suna gama ci ta tattare kwanukan ta kai su wajen wanke-wanke. Anna, na'am jikata. An jima za mu je dandali, kin san ana wasan bikin yar mai gari. Haka ne, to Allah ya kai ku lafiya. Amin. Hira suka ci gaba da yi har aka kira sallar la'asar. Sallah suka yi sannan Zainabu ta ɗauki tsintsiya ta share musu gidan tas. Duk da ba wani datti ba, sannan ta yi wanke-wanke kwanukan da suka ci abincin rana. Tana gamawa ta karɓi markaɗen wainar gobe ta tafi kaiwa. An dai ci sa'a har ta je ta dawo bata yi faɗa da kowa ba. Haka dai ta taya Anna aiki har magariba ta gabato, sai ta yi sallar magariba sannan ta fara shirin zuwa dandali. Wata koɗaɗɗiyar atamfarta ta ɗauko. Ni dai gaskiya Anna ki yi min sabon ɗinki, jibi fa ki gani. Gaba ɗaya kayan nawa duk sun koɗe. Ki yi haƙuri jikata, kin ga da yaya ma muke samu muna cin abincin, da sana'ar wainan nan fa kawai muka dogara. Kuma na ce miki kina fita talla kamar yadda yaran ƙauyen nan suke, kin ce ba za ki yi talla ba. Wallahi ni Anna ba zan yi talla ba, kuma wallahi dole ne ki yi min sabon ɗinki, ta faɗa tana bubbuga ƙafarta tare da maraice fuska kamar za ta yi kuka. Yi shiru kin ji jikata, ba dai ɗinki kike so a yi miki ba? Daga mata kai tai tana murza idanuwa. Kar ki damu, insha Allahu na yi miki alƙawari zan yi miki ɗinki. Na gode sosai Anna ta, shi yasa nake ƙara son ki. Na yi tsokana yadda nake so a kawo ƙara Anna ta tare min, ho ho ho, sai ni Zainabu Abu. Sallama Siyama ta yi, ƙawata har kin iso? Eh wallahi, kin san bana son mu dare, na fi so da mun je mu kalli abin da muka kalla mu dawo gida da wuri. Anna ina wuni? Da ban wuni ba za ki gani sai da kika gama surutun ki sannan kika gani. Haba Annar mu, yi haƙuri kin ji, haba tawa. Nan dai suka yi mata sallama suka fita sai dandali. Suna zuwa suka tarar har an fara gabatar da wasan, ga amarya nan da ƙawayenta, su ma waje suka samu suka zauna suna ɗan taɓa hira. Ƙawata, ga fa mutumin nan yana zuwa. Tsaki Zainabu ta yi ganin wanda yake zuwa. Assalamu alaikum gimbiyata. Tsaki ta kuma ja a karo na biyu, ni kan Bala na tambaye ka. Assalamu alaikum gimbiyata. Tsaki ta kuma ja a karo na biyu, ni kan Bala na tambaye ka mana. Washe baki yayi ya ɗauka ko ta fara saukowa ne za ta kula sa, amma dai a cikin dangin ku akwai maye ko? Zaro idanuwa yayi jin wannan furucin nata. Yo in ba akwai maye ba irin wannan bakin naci haka, soyayya ce na ce ba na yi da kai ko ana dole ne Bala. Na'am gimbiya ta. Ho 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 Bala, ka fita ido na in rufe, ina jin kunyar ka fa. Kada ka bari na bi maka abin da ba za ka taɓa mantawa ba. Ni dai in dai zaki so ni ki faɗi koma me, babu abin babu komai. Kaf amma kai dai Allah ya wadar naka ya lalace. Kin ga Siyama, tashi mu tafi. Haka ya sauko suka baro wajen ba tare da sun kalli wasan ba. Siyama kuwa sai tsine masa take yi. Yayi sanadiyar da ba su ga wasan da ta ci burin gani ba. Durƙushewa yake a gaban mahaifinsa ya sunkuyar da kansa ƙasa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, jijiyoyin kansa duk sun fito, jikinsa har rawa yake tsabar ɓacin ran da yake ciki. Abi, understand me please. Hi, stop, I live already finished talking, is either you choose or her. Us or her. Yana gama faɗin haka ya fice daga falon yana baza babbar riga, dama wajen aiki zai je. Muhammad Karim, mahaifiyarsa ta kira sunansa. Tunda ya ji ta kira cikakken sunansa ya san magana mai muhimmanci za ta yi, tunda har mahaifinka baya son alaƙarka da yarinyar nan to ka yi haƙuri ka rabu da ita. Ɗago kansa ya kalli mahaifiyar tasa, ita kanta sai ta tsorata ganin yadda idanuwansa ya kaɗa. Ami, I am sorry please, it is not that I cannot leave her. Idan har hakan kuke so, I will definitely leave her, sai dai this will be the reason for my passing away. Zan mutu kawai ku huta, ni ma in huta. Babu abin da zai same ka Muhammad Karim, sai alkhairi. Ka ci gaba da addu'a, ni ma zan ci gaba da yi maka addu'a, kana tare da addu'ar mahaifiyarka a koda yaushe. Ta faɗa tana shafa baƙar sumar kansa. Haka da Ami ta faɗa masa ya sa zuciyarsa ta ɗanyi sanyi. Tashi ka je ka watsa ruwa, za ka ji daɗi a jikinka. Ɗaga mata kai yayi ba tare da yayi mata magana ba. Bayan ta gama sauraron duk abin da suke cewa, tana jin alamar za a fito. Da sauri ta bar wajen tana cike da farin cikin wannan al'amari. Yau duniya ta yi mata daɗi. Ji take kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha dan daɗi. Tashi yayi ya fito daga ɗakin mahaifiyar tasa ya shige ɗakinsa. Da kallo ta bisa har ya fice daga ɗakin, zuciyarta cike da tausayin ɗan nata. Ta rasa wannan wace irin baƙar gaba ce.